Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a, barkamu da kasancewa a cikin wannan sabon farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato Biyo Ungo Tech. Kai ƙoƙari kai mana like, kai mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Duk da aka saki sabon bidiyo, YouTube za a sanar da kai. Yau insha Allah zan kawo muku wani sabon bidiyo akan yanda za ka samu wayarka ta Android ka dinga printing ɗin recharge card. Idan kana da wayar Android, sannan kuma za ka samu Bluetooth, za ka samu Bluetooth printer kamar irin wannan, ko kuma ka samu printer wadda za ka yi amfani da ita da wayarka, ba sai lalle da kwamfuta ba. Ita printer za ka iya samun wannan ko kuma za ka iya samun wannan, kowace za ta yi. Idan ka samu printer babba, sannan ka samu wayarka ta Android, kana da wannan website wanda zan kawo muku shi a yanzu, za ka iya buga kowane recharge card da kake gani. Za ka iya buga Airtel da wayarka, za ka iya buga Glo, za ka iya buga Itel, za ka iya buga Etisalat. Idan na ₦100 kake so, idan na 200, idan na ₦500, idan na 1000, kowanne zai zamanto ka buga shi da ainihin wayarka ta Android. Sannan ka zo ka buɗe Bluetooth ɗinka na wayarka na Android, ka buɗe Bluetooth ɗin printer ɗinka ko kuma kwamfutar ka, sai ka zo ka yi pasting ɗin shi a ainihin printer ɗinka, ka zo ka fidda paper ta recharge card normal kamar yadda kamfani yake siyarwa. Ya za mu yi wannan aiki? Na farko, ana so ka ƙirƙiri maka website, sannan kuma shi website ɗin a nan za ka dinga saran katin, a nan za ka dinga saran vouchers ɗin, wato ma'ana recharge card ɗin. Ita kuma printer, amfanin ka da ita da buga maka. Na farko, za ka mallaki Android phone, sai ka mallaki ainihin kwamfutar ka, komin ƙanƙantanta za ta yi, sannan ka mallaki printer wadda za ta dinga buga maka ainihin paper recharge card ɗin. Sannan kuma idan baka da halin sayan wannan, za ka iya sayan ƙaramar printer Bluetooth kamar wannan wanda kuke gani, ita ma za ta yi, saboda akwai waɗanda na ma rijista da wannan ainihin Bluetooth ɗin. Amma wannan rijista ɗin ta ainihin website ɗin da za ka dinga sayan katin, sabon website ne wannan, ba wancan bane wanda na yi a baya. Wannan yana da sauƙin amfani, kuma ana samun ainihin vouchers ɗin akai-akai, ana samun katin akai-akai. Gaskiya ba kamar wancan bidiyon bane wanda mun kawo. Sannan kuma wannan shi yana da sauƙin aiki wajen ka zuba ainihin vouchers ɗin a printer ɗinka ya fita kai. Akwai bambanci a tare da wancan bidiyon da muka kawo a baya. To insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, zan buɗe yanzu website ɗin nan a gaban ku kuma in nuna muku yadda za ku yi ku sai katin, sannan da yadda za ku yi ku buga shi a ainihin printer ɗinku. Na gode, Allah saka da alkhairi. Za ku yi ku dinga sarar wannan kati. Misali, nan wannan da kuke gani shine website ɗina a inda zan dinga sarin recharge card ɗin. A nan zan dinga sarin vouchers ɗin. To ya za mu yi mu siya? Yanzu dai ga kuɗi na, abin da ya rage 1481. Idan za ka sai katin, na farko dai kafin ka sai katin, idan ka buɗe website ɗin, za ka zo ka danna wannan wuri, za ka zo ka danna wannan horizontal line ɗin guda uku. Idan ka danna sa ka, sai ka zo wajen funding wallet. A nan za ka sa kuɗi a wallet ɗin naka, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka dawo wannan waje, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka danna generate account, sai ka taɓa shi haka. Kana danna generate account, ba zai kaka wannan waje ba, saboda baka sa BVN ɗinka ba ko NIN ko national ID card ɗinka. Idan ka sa BVN number ɗinka, za su baka account number ɗin da za ka dinga sa kuɗi a wallet ɗinka, idan ka sa BVN ko national ID card number. To ni na riga na sa ka, kawai sai dai in yi "I have copy it". Zan yi copy ɗin wannan. Idan ma ban yi copy ɗin shi ba anan, sai in fita, sai in dawo nan home ɗina, sai in taɓa shi haka. Idan na dawo nan home ɗina, sai in taɓa shi haka, sai in dawo dashboard, sai in taɓa shi haka. Idan na taɓa shi haka, idan na taɓa dashboard, sai in dawo wannan waje, sai in taɓa shi haka. To kun ga account ɗin da zan dinga sa kuɗi. Kawai sai in zo in yi copy ɗin shi. Idan ka ga sunan account ɗin, idan kai copy ɗin shi, zaka zaɓi Fidelity. Idan ka zaɓi Fidelity, zaka ga sunan website ɗin ya fito da sunanka a gaba. Kawai shikenan, kana tura kuɗi, Za ka kuɗinka ya sauka a nan kan wallet ɗinka. Idan bai sauka ma nan, za ka zo nan ka yi refresh haka, ka taɓa shi haka, yana juya a hankali, za ka ga kuɗinka ya sauka. Wannan shine. To yanzu ya za mu yi mu sayi recharge card ɗin? Yadda za mu yi mu sayi recharge card ɗin, sai mu dawo wannan horizontal line ɗin nan, sai mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, sai mu zo mu siya a nan. Sai mu zo mu taɓa wannan waje da aka rubuta "buy a pin", sai mu taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo wannan waje, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, gashi akan Glo muke yanzu. To sai mu taɓa mu zaɓi MTN. Sai mu zaɓi MTN a nan. Idan muka zaɓi MTN nan, na ₦100 ga yanda za su sayar mana da shi, ₦97.4. Sai mu zo nan mu zaɓi quantity, guda 100 ne muke so ko guda 200 ko guda 50. To mu mu zaɓi guda 10, sai mu zo mu sa number 10 a nan kenan. Sai mu zo mu sa number 10, sai mu zo mu jawo sama. Nan suna buƙatar ka sa password ɗinka, sai mu zo mu sa password ɗinmu kamar haka. Muna sa password ɗinmu kawai, sai mu buy now, sai mu taɓa shi haka. To kaga a haka ya riga ya yi successful, katinka ya riga ya sayu a haka. Inda ya nuna mana haka, baka da wani matsala, sai dai kawai ka je ka ainihin saving ɗin shi a inda za ka yi pasting ɗin shi a kan printer ɗinka, ko Bluetooth printer ko ƙaramar printer. Katinka already yanzu ya riga ya sauka normal MTN, gashi kamar yadda kuke gani.
Kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato Bibo Ingro Tech, kai ƙoƙari kai mana liking, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙaraura, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za a sanar da.